Wannan ayan ba ta da alaka da taba alwala, a taba Qur'ani da alwala. Kuma wannan shine ra'ayin Imamu na Malik. Idan kai dan Malikiya ne, ka karanta a cikin littattafan fiqihu an ce ba a taba Qur'ani sai an yi alwala, sai mu ce da kai ka je ka duba Muwaɗɗa Malik, Muwaɗɗan da Imamu Malik da hannun shi ya rubuta yana raye, cikin shekaru 40 ya rubuta Muwaɗɗa. Amma Imamu Ashafi ya haddace da cikin kwana 40. To Imamu na Malik aka ce wannan ayan ta cikin Suratul Waqi'a daidai take da ayan da ke cikin Suratul Abasa wa Tawalla. Allah yake cewa bi aidi fi suhufi mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safaratin kiramin barara. Ana magana ne akan Lauhil Mahfuz, ba na magana akan Qur'ani da ke hannunmu ba. An gane ko? Sadaka ya halatta mutum da ki Qur'ani ko ba shi da alwala, mustahabbi ne, ba wajibi ba ne ba. Afa bi hadha alhadith antum mudhinun?
أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
Allah yake cewa afa bi hadha alhadith antum mudhinun, shin wannan alqur'anin kuke karyatawa? Kalmar mudhinuna fi'ili madinta shine ya zo da siffofi guda biyu, haka mudari haka masdar. Akan ce dahana yudahinu mudahanatan. Dahana shine fi'ili madi, yudahinu fi'ili mudari'i, mudahanatan shine masdar. Sannan yakan zo kuma da adahana yudhinu idhanan. Adahana fi'ili madi, yudhinu fi'ili mudari'i, idhanan shine masdarin shi. To duk wanda ka ɗauka ma'ana guda biyu zai bayar, cewa shin wannan alƙur'anin kuke ƙaryatawa, kuke kafircewa, ko kuma wannan alƙur'anin kuke ƙaryatawa sannan kuke gayyata waɗansu masu ƙaryata shi? Bayan ku kun kafirce mishi, kuna ƙoƙarin wasu ma sai sun kafirce mishi. Allah ke tambayan kafirai dangane da alƙur'ani, yau ko kunya ba kwa ji? Sai ce wa taj'aluna rizqakum, sannan kuna sanya arzikin da Allah ya muku, annakum tukadhibun, madadin ku gode sai ku ƙaryata shi. Idan Allah ya maka arziki, godiya ya kamata ka mishi, ba ka ƙaryata ba. Akwai hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam a lokacin sulhul Hudaybiyya. Annabi ya zauna a Hudaybiyya, wani wuri ne kusa da Makka. Annabi zai je umra shi da sahabbai, kafirai suka hana su shiga Makka. Annabi ya zauna tsawon kwanaki a nan, suna kwana shi da sahabban shi da waɗansu daga cikin matan shi da ya taho da su, a ciki akwai Ummu Salama. To sai aka yi ruwa a cikin dare. To da aka zo sallan asuba, wani sahabi ya ce da muka yi sallan asuba, annabi sai juya yana ainihin nasiya, sai yake cewa Ubangiji ya ce bayina an wayi gari wasu sun kafirce da ni, wasu kuma sun yi imani da ni. Ubangiji ya ce duk wanda ya ce an yi mana ruwan sama da falalan Allah da rahaman Allah, wannan shine mai imani da Allah. Amma wanda ya ce an samu ruwa ne saboda tauraro kaza, saboda tauraro kaza, saboda tauraro kaza, to wannan ya kafirce da ni'iman Allah subhanahu wataala. Duk wani ni'ima da ya zo maka, kar ka jingina shi zuwa ga wani abu, ka jingina shi zuwa ga falalan Allah ne wannan. Kar ka ɗauka dabaranka ne ko wayonka. Shine wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun. Allah sai ce falaula idza balagatil hulqum. Allah ce saboda me, dan me a lokacin da ake zare ran mutum, a lokacin da ake zare ran ɗan adam, kuma ran ya zo alhulqum, ya zo wato makogoro. Kun san ana zare ran ɗan adam ne daga tafin kafa, daga tafin kafa yadda ake tatse hanji, a fara daga farko zuwa ƙarshe, haka mala'iku ke zare ran ɗan adam, daga tafin kafan shi suke farawa. Kisa ko waɗanda idan mutum bai da lafiya, idan zai rasu a lokacin suna ganewa, kafan shi suke taɓawa. Ilimi ne shi ma. Idan suka taɓa tafin kafan mutum, Suna gane wannan rasuwa zai, ko da yana magana, saboda sun gane ana zare ran nashi. A lokacin da ran ya zo makogaro, shikenan, babu halin magana kuma. To shine Allah ya ce falaula idza balagatil hulqum, saboda me idan ana zare ran mutum kuma har ran ya zo alhulqum, ya zo makogaro, wa antum hina idin tanzurun, alhali ga kunan kuna wurin kuna kallo, kun tabbatar da rasuwa zai yi. Sai ce wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, Allah ya ce mu mun fi ku kusa da shi, yana nufin mala'iku kenan masu ɗaukar ran. Ya ce walakin la tubsiru, sai dai ba ku ganin mu. Allah ya turo mala'iku suna zare rai. Mala'iku dama kala biyu ne, akwai mala'ikun rahama, akwai mala'ikun azaba. Idan mala'ikun rahama ne, annabi ce za su zo da wata tasa, idan aka zare ran a cikin wannan tasan suke sawa, za su wanke shi da wani irin ruwan zamzam da turare, su taura da shi saman bakwai. Idan kuma kafiri ne, a ba magana, sai da Allah ya kiyaye. To a takaicen takaitawa shine Allah ya ce a lokacin da ake zare ran mutum, gashi nan kuna kallo rasuwa zai yi, falaula in kuntum ghaira madinina, dan me in kun kasance yanda kuke cika baki kuna da ilimi, kuna da technology, kuna da wane ne, in har kun kai matsayin cewa ku ɗin nan ba za a tada ku a muku hisabi ba, kun kai wata makura wajen fin ƙarfin Allah, tarji'unaha in kuntum sadiqina, ku dawo da wannan ran ku hana a cire ta mana, inda har da gaske kuke. Kaga an tara manya-manyan likitoci ƙwararru, consultant, amma ba za su hana mutuwa ba. Queen Elizabeth ta Ingila, wacce ta rasu a ƙasa da shekara 2 da yanzu, a lokacin da za ta mutu a Scotland, tun a can ta rasu, duk wani ƙwararren dakta a Ingila, a UK gaba ɗaya, United, wanda duk barayin 'yan siyasan wannan can suke zuwa neman magani, da azzalumai da mutanen kirki ma, in kana da kuɗi ya halatta ka je, don asibitocin mu sun lalace. Kar ka ɗauka duk wanda ya je waje neman lafiya ɓarawo ne, a akwai mutanen kirki. Asibitocin namu ne sun lalace. Wasu likitoci ma da ganganci suke kashe mutane, ba intentionally ba, amma da ganganci. Aka ce su yi saving queen ko da shekara 4 ta ƙara. Kun san saboda me? Wa ana so ta yi bukin birthday na shekara 100, saboda a lokacin tana 96, shekaranta 96, saura shekara 4 a yi babban taro. Queen ta cika shekara 100 sai ta mutu. Likitocin nan suka yi duk abin da za su yi, suka ce ina, walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Idan kwana ya kare sakan ɗaya, Allah ba zai kara maka ba. Shi yasa ɗan adam idan ka taɓa ƙirjinka zaka je na bugawa dip dip dip. To suka ce wannan bugawan zuciyan qa'ilatul lahu innal hayata da qa'iqun wa sawani. Ai wata na gaya maka ne rayuwan gaba ɗaya fa seconds ne suna bugawa, akwai lokacin da za su tsaya. Na ƙarshe in ya tafi ya dawo shikenan, ka tafi kenan har abada. Kun gane wani abin da kyau, babu duk duniya ba wanda zai hana ka mutuwa. Shi yasa ko annabi Yahaya yanda ya zo a cikin Isra'iliya da ya nemi kar ya rasu, ya ce mala'ika ya ɗauke shi ma ya kai shi ya ga aljanna yadda take. Suna zuwa sama ta huɗu sai ga mala'ikan mutuwa ya taho. Suka gaisa da mala'ika ɗan uwan shi wanda ya ɗauke shi, ya ce ai ga annabi Yahaya. Ya ce yawwa, ni an ce na je na ɗauko ran shi a sama ta huɗu, ni kuma na san a duniya yake, ya kawo kan shi kenan. Annabi Idris, jazakallahu khair, annabi Idris. To kaga da ya zama shi a gida ma da yafi. Sai suka haɗu a sama ta huɗu. Ya ce Allah ne ya ce na je na ɗauko ran annabi Idrisa a sama ta huɗu, ni kuma na san yana duniya a ƙasa, ashe ya rage min tafiya ne. An gane ko? Akwai na taɓa baku wannan kissan, shine abu na ƙarshe da za mu tsaya a kai. Muna da minti 2, lokaci ya cika. To za ku na minti 1, to za mu tsaya a nan sai gobe zan kawo muku wannan hadisi na tabbatacce na annabi Suleiman, amma sai Allah kai mu gobe insha Allah.
Abinda mu karanta ne da Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah mana afuwa. Akwai sanarwa guda ɗaya, akwai group na WhatsApp da muke da shi wanda duk karatun da ake muna turawa, amma group ɗin mata gaba ɗaya ba sa participating. Tun bara muka buɗe shi da azumi har zuwa yau ɗin nan mata 53 ne ko da nawa ne, amma group ɗin maza aka buɗe na farko ya cika mutum 1,025. Muka sake buɗe wani shi ma ya cika. To ko matan imaninsu ya yawa ne ba mu sani ba. Da wannan lambar ne bari na karanta, lambar Malam Usman ne a 080 3112 4177, 08031124177. Duk karatun da muke ko baki zo ba za ki same shi a ciki. Sannan karatun da muke na ba lokacin azumi ba ma duk ana sashi a ciki. Allah ya sa mu dace. Akwai marasa lafiya da suke bukatan addu'a. Akwai shi Malam Usman dan Bauchi, iyalin shi bata da lafiya, muna addu'a Allah ta'ala ya kara mata lafiya ya sa ya zamo kafara. Akwai Hajiya Amina, a wacce kusan ɗaliban tafsirin nan ne kusan duk shekara, ita ma mahaifiyarta tana fama da rashin lafiya ƙwarai da gaske, wanda sun yi ta zuwa Saudiya ma neman magani. Muna addu'a ita ma Allah ta'ala ya kara mata lafiya ya sa ya zamo kafara. Ainihin duk waɗanda ba su da lafiya a gida ko asibiti Allah ya ba su lafiya, waɗanda kuma suke da lafiya Allah ya kara musu lafiya da imani da kuma wadata. Allah ka tashi kafaɗin duk marasa lafiyar mu. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma atubu ilaika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.